من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيئنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم أجب دعانا. الحمد لله. A wannan yammaci na Juma'a, yau muna 28 kenan ko da 8 kenan ko ga wannan wata mai albarka, watan Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijira annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da ranar 10 ga wata, 17 ga watan 4, watan April kenan, shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah sa tabbata a gare shi da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaihi salam. A ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, a wannan yammaci za mu tashi akan aya ta 17 a wannan sura mai albarka, a suratul Inshiqaq ko a suratul Infitar ne ko Takwir, suratul Takwir. To jiya mun tsaya inda Allah maɗaukakin sarki yake mana bayani akan taurari. Muka yi bayanin taurari guda biyu. Allah ya ce fala uqsimu bil khunnas. Su taurarin nan alkunnas su ne muka yi magana waɗanda suke tafiya suna noƙewa, ma'ana za su ƙaru za su ragu. Su ne ake kira da mumtajizai kenan. Su ne waɗanda yawancin magabata suke cewa Udaradu, Zahratu, Murihu, Mushtari da Zuhalu. Su ko dai mumtajizi sa'idi ko mumtajizi na hisi, saboda haka suna iya canzawa a kowane lokaci. Shi ya sanya Allah ya kira sa da suna aljawaril kunnas. Taurari ne waɗanda suke noƙewa, su ƙaru su ragu, ba su da takamamman abu. To Allah ya ce wallaili iza asas. Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana darasi, yana nuna mana cewa dare lokacin da ya kai makwarar duhu. To yawancin malamai sukan fassara inda lail ɗin ya zo Alƙur'ani, falamma janna alaihi lailu, janna kaga aljani yana bacewa ko sai aka amfani da janna akan aljani saboda duhu. Aqimi salata liduluki shamsi ila ga saqil laili, duhun dare shi ma. Wa min sharri gasiqin iza waqaba, da sharrin duhun dare idan ya kai makura. To wasu malamai sai su ce anan wallail da dare iza as'as, lokacin da yake shirin bada baya. Idan dare ya kai makurar duhu to yana shirin bada baya kenan. So da nan Allah na magana akan la'akari da wannan lokacin. Shi ya sanya ko yaƙi ne yawanci an fi kaiwa lokacin gab da subahi. Shi sanya ai Allah ya ce wal adiyati dabhan falmuriyati qadhan falmugirati subhan, masu kai hari lokacin asuba. So da mutane duk jiki yayi sanyi, kafa ta ɗauke, motsi daga nesa ma zaka ji. To kai in zaka kai hari zaka fi la'akari, zaka fi lura. Saboda haka ake kai hari irin wannan lokacin. Kuma wannan lokacin idan kai istighfari a lokacin ya fi karbuwa akan kowane lokaci. Sai da Fatima, amincin Allah sabbata gare, tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya sauƙaƙawa ko kuma baya gajiyawa a gurin yawan yin istighfari a lokuta guda uku. Ta ce na farko lokacin da asubahi ta tunkaro, da lokacin asubahi din, da lokacin da asubahi ta bada baya, ma'ana lokacin fitowar rana daga kamun asuba, lokacin asuba kamun rana ta fito, duk wannan lokacin lokacin istighfari ne. Shi ya sanya ma kaji Allah ya yabi masu istighfari a wannan lokacin, sai ce wal mustaghfirina bil ashari, masu istighfari a ƙarshen dare. Istighfari ɗaya a ƙarshen dare zai iya janyo maka gafaran Allah fiye da istighfari 10,000 da tsakar rana. Saboda haka yana da kyau in za a istighfari a ƙarshen daren ya zama a yi istighfari yanda mutum zai iya kaiwa kamar 100 ko sama da haka.
Allah ya datar da mu. So da ka wallaili, da dare, iza asa asa, lokacin da ya kai makura yana shirin ba da baya. Wasubhi, Allah ya ce kuma ga asubahi ita ma, iza tanaffasa, lokacin da ta yunƙuru. Lokacin da asubahi ta yunƙuru, za ka ga akwai wasu abubuwa na ban mamaki. Inda yake da duhun dare, sai ka ga kawai yana washewa, yana washewa, yana washewa. To haka nan idan mutum yana istighfari a wannan, za ta yi ta kankara zunuban shi, za ta yi ta ƙara mishi haske, zai ta samun kusanci zuwa ga Allah. Saboda haka shine Allah ke magana wa subhi, da asubahi, iza tanaffasa, lokacin da ta yunƙuru, ta numfaso, ta taso. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lokacin sallan asubahi, gab da asuba da lokacin sallan subahi, a wannan lokacin Allah maɗaukakin sarki yake raban arziki. Ba a son ka zama shashashan da asubahi ta yi kana bacci, baka ma samu sallar ba, balle a ce ka tashi kayan nafila kamun asuba. Ba a son mutum ya zama haka. Yawwa, kada mutum ya zama rafkananne irin mu waɗanda ba a yi sallan da daddare ba, da asuba ma ba a yi komi ba. Allah ya sauke. Mala Ali Na Mangi yana cewa tun da isha in ya kwanta, to rana kan huda bai sani ba. To irin muke nan, Allah ya sauke. Sai dai mu fatan Allah ya ba mu iko mu koma irin kadami irin naku, Malam Ahmadu, wanda za mu ringa cika lokutan mu da addu'o'i da karatun Alkur'ani. Wasubuhi za ta nafas, da asubahi lokacin da ta yunkuru. So da haka ana so mutum lokacin asubahi mutum ya yawaita sallah, ya yawaita istighfari. Lokaci ne wanda yake mai matuƙar daraja. Allah ya datar da mu. Innahu, haƙiƙa shi Allah yake faɗa cewa innahu, haƙiƙa wanda ya zo da wannan saƙon, laƙaulun, magana ne ta rasulun, manzo, karimin, mai karamci, mai mutunci. Wannan aya tana magana akan mala'ika Jibrilu. Waccan aya da muka karanta ta baya, wasu iza tanaffas, idan mutum yana yawan karanta ta 100 ko sama da 100 lokacin asubahi, musamman mutumin da yake da sana'an da yake son ya kwarjini abin ya karbu, to Allah zai sa mutum ya samu irin wannan. Mutum zai samu kasuwa sosai idan yana yin wannan akan wani abu da yake neman masu siya akai, insha Allah. Allah ya datar da mu. Innahu laqawlu rasulun karim, hakika shi Alqur'ani magana ce wadda wani manzo mai karamci, mai mutunci ya zo da ita. Zi quwwatin, shi wannan manzan ma'abocin ƙarfi ne, inda zil arsh, yana da ƙarfi a gurin Allah, makinun, sannan kuma abin ƙarfafawa ne. Bayan Allah ya ba shi ƙarfi kuma ya ƙarfafe shi, sannan kuma amintacce ne a gurin Allah, sannan mai ɗa'a ne a gurin Allah. Wata yana da matsayi a gurin Allah, sannan kuma yana da ƙarfi na ikon da Allah ya bashi na wurin isar da saƙonni wurin manzanni da sauransu. Wa ma huwa a mutsa'in kai, sannan kuma shi wannan manzan mai biyayya ne. Duk wannan mala'ika Jibril ake magana, mutsa'in, mai biyayya ne, samma amin, bayan kasancewar shi mai biyayya, amintaccen Allah ne. Wannan shine maganar da muka yi a karatunmu na ishiriniya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rahama ne ga kowa. An tambayi mala'ika Jibrilu, manzon Allah rahama ne ga talikai, to kai wani rahama ka samu daga gurin manzon Allah? Sai ce ni ko na samu rahama, domin Allah bai taɓa kira na da innahu laqawlu rasulun karim zi quwwatin inda zil arshi makin mata'in samma amin ba sai akan wannan. Akan annabi ne Allah ya kira ni, ni mai biyayya ne, ni amintacce ne. To ai ko ni nafi kowa ma cin riban kasantuwar manzon Allah rahama ga talikai. Wa ma sahibukum, haƙiƙa abokinku bai kasance bi majnunin, mahaukaci ba, domin mutanen Makka duk sun yi kasafin da za su wa annabi, bai nasara ba. Sun ce sahirun kazzab, manzon Allah bai fasa ba. Suka zo suka ce ai kahinun, bai fasa ba. Suka ce sha'irun, suka ga dai duk bai fasa ba. To sai suka ce wa qalu ya allazi anzala zikra innaka lamajnun, ya kai wanda kake cewa an saukan maka da wahayi, ba gaskiya kake faɗa ba, kai mahaukaci ne. To Allah shi ke kara annabi. Malamin mu Shehu Malam Tanko na bakin kasuwa yana ce mana da wuya kaga shirwa ta ɗauki 'ya'yan agwagwa, sai dai kaga ta ɗauki 'ya'yan kaji. Kun san dalili? Muka ce a ce dalili shine idan shirwa ta zo za ta ɗauki 'ya'yan agwagwa, ita agwagwa tafiya take kawai ta ƙyale ta, ce na bakki da Allah, gashi nan ya kare. Saboda ka yawanci in shirwa ta sunkuya za ta ɗauki ɗan agwagwa, makancewa take yi, sai ta je ta bugi wani abin da zai tsole mata ido ba tare da ta gani ba. Allah sai ya tsaya ma shirwa, sai ya tsaya ma agwagwa. Ita kuma kaza Idan shirwa ta zo za ta ɗauki kayan, sai ta ringa buɗe fuffuke, ita za ta yi faɗa da shirwan kenan. Sai Allah ya ƙyale ta, ce to ga ki gata. A haka kuma sai ta ɗauki wannan ta tafi da shi, ko ta ɗauki ma uwar gaba ɗaya, ko ba shi kenan ba. To saboda haka in abu ya taso maka, duk kowane irin faɗa, an kana so kai nasara, to haɗa faɗan da Allah, shi kenan kawai. Man kana lillahi kana Allahu lahu. In ka tsaya ma Allah, sai ya tsaya maka. Wa in yuridu an yi hada uka fa inna hasbaka Allah. In aka so a yaudare ka ko a munafunce ka, to Allah ya isa ya kare ka. Da za a gaya maka sharrin da ake kulla maka, Allah na tsallakar da kai, sai ka kasa fita. To amma in kana a roƙon Allah, kana kiyayewa, kuma kai baka kulla ma wani sharri, to sai Allah ya maganin wannan sharrin. Shehu Musho Ali Al-Harazimi radiyallahu anhu yana cewa duk lokacin da kake son Allah ya tsaya maka, to kai kuma kada ka kasa tsaya ma wani, kada ka kulla ma wani sharri in baka so sharri ya same ka. Amma kai ƙoƙarin ka kulla ma wani, kai ma wani, kai kaza, to kai ma kuma koya ka so da dafa'i sai ya same ka. Amma ka bari kai wani ya kulla maka, kai ka kai kuka gurin Allah, Allah ya maka magani. To in Allah ya tashi maganin, sai ya babbake hajjijiyan ma gaba ɗaya. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce wa ma sahibukum bi majnun, abokinku ba wanda yake mahaukaci ba ne, ba mai tabin hankali ba ne. Manzon Allah ya zo ya ce ya ga mala'ika Jibril, sai ana tsegumi, wai ka ji ya ga mala'ika Jibrilu, mala'ikan eh tab lalle, to ko aljani mutum ya iya gani? To sai suka ce kai, wannan dai akwai alamun tabin hankali. In ba tabin hankali ba, ya za a yi kai mutum ka ce ka ga mala'ika, kuma wai Allah ma ya aiko mala'ikan gurinka? Ah, kai ina, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzarin bilisanin arabiyyin mubin. Ba yadda ba. Wai mala'ika Jibril daga sama Allah ya aiko shi, ya sako da Alqur'ani a zuciyarka, kuma ya saukar maka da Larabci, duk littafan baya ba Balarabe sai naka. A wannan ba yadda ba. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, mun saukar da Alqur'ani da Larabci, wannan taɓin hankali ne. To sai Allah ya ce walaqad haqiqa ra'ahu, lallai manzon Allah ya ga mala'ika Jibrilu bil ufqil mubin, a sama wata kusurwa kuma a bayyane ya gan shi, tabbas ba wani abin nan. Kaga ma sai da Allah ce walaqad haqiqa ya gan shi. Wa ma huwa, ku sani fa shi manzon Allah sallallahu alaihi sallama, wa ma huwa, bai kasance bidaninin wanda ake marowa alal gaibi akan ilimin gaibu ba. Ma'ana Allah bai ma annabi ilimin rowar ilimin gaibu ba. Allah ya sanar da manzon Allah ilimin gaibu da yawa. Shi ya sanya wani guri Allah ya ce alimul gaibi fala yusir ala gaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Allah shine wanda ya san gaibu, baya sanar da kowa gaibu sai wanda ya yadda da shi daga manzanni. To afi rusul man bil hashimi yushabbahu, to annabawa da wanda zai kamanta kanshi da annabi, to kaga annabi shi yafi kowane annabi da wani mai kusanci da Allah sanin gaibu. In muka karanta Suratul Kahfi, za mu ga inda Allah ya nuna ilimin gaibu ilimi ne da yake sanar da wanda ya so. Ba matsayi kadai ke sa a sani ba, akwai yadda Allah. In Allah ya so sai ya sanar da kai. To in ba haka ba, Annabi Sulaimani, aminci Allah sabata a gare shi, Allah ya ba shi ilimi, ya ba shi mulki, ya ba shi kaza, ya ba shi ba abin da bai ba shi ba. Amma sai ga wani ɗan gari ba su da nisa da shi da inda sai da Bilkisu take. Zai je bangon duniyan gabas, ya je na yamma, amma Allah bai nuna mai garin ba. Sai tsuntsu a da huda sai ce haɗu bi malam ta bihi ilma, yau na je inda wallahi ilimin ka bai kai ba. Kaga ko abin mamaki ne. Annabi Sulaimanu dan Annabi Dawuda wanda Jibrilu ke zuwa gurinsa, ga garin shi ga Sabai, amma bai je ba. Allah bai nuna mai garin ba, amma aka nuna ma Alhuda. Kuma Alhuda ɗin nan, dan Allah ya nuna iko daban-daban, sai ya zama ne ya ce wa utiyat min kulli shay'in, komai fa wannan fa da kake gani sarauniyar nan, wallahi an bata fiye ma da naka. Sannan kuma da Allah ya tashi iko ya gaya mishi walaha arshin azim, tana da karaga mai girma. Annabi Sulaimanu wanda ke sawa a nutse cikin ƙasa a ɗauko gwalagwalai, a nutse cikin teku a ɗauko lu'ulu'ai, amma wai sai gashi dan Allah na so ya fitan mana da wani ilimi, sai kasa cewa wani daga cikin aljanu je ka ɗauko min, ko kuma wani ya mai gadan.
Sai Allah ya sa mai san gadanta, sai ya ce ayyukum ya atini bi arsha, wane ne zai zo min da karagar mulkinta? Kaga ya kamata ya ce wane yi kaza, wane yi kaza, amma karagar mulkin nata yake so. Kuma sai Allah ya nuna iko a gaban shi, sai wannan ya ce ana atika bi qabla an yarta da an taqum mai makamika, zan zo maka da shi kamun ka tashi daga inda kake, kama tashi fadancin yau zan je in ya kawo maka. Sai wani ya ce a'a, kai ai zaka daɗe ma, ai ana atika bi qabla an yarta da ilaika darfuka, kamun ka kifta ido na kawo maka. Annabi Suleiman ya ji magana, kan ya bada ansa ye mamaki har ga gadan. Fala ma rawa mustaqarrar, kawai sai gashi a gaban shi gadan ya tabbata. Kaga Allah ya nuna mana ilimin Annabi Suleiman da Allah bai so ya ga sabai ba, bai gani ba. Duk bayin shi na mutane da aljanu, wa mina shayaɗi ne manya gusu na lahu, aljanu ne suke mai kurmana, su shiga cikin dutse, su shiga cikin ruwa, su kwakulo abu. Wa aharina muqarrarina fil asfar, wasu ma an daure su in sun yi laifi, kana daura mutane, shi yana daura aljanu. Amma gashi wani abu ya zo, mai tsuntsu ya zo da labari, sannan kuma yana neman gado, maimakon ya ce su waɗannan sa mai, sai yana son wancan gadon. Allah kuma ya nuna ga wani a gurin shi, ashe shi bai san waliyi bane. Qala allazi indahu ilmun min alkitabi, wani wanda ke da wani ilimi daga littafi sai ya ce zai zo da shi, kuma ya zo da shi din. To Allah maɗaukakin sarki duk ilimin da ya baka kaɗan ne, wa ma utitu min ilmi illa qalila. Duk abin da Allah ya baka na ilimi wallahi kaɗan ne. Kakkaraina wani, wai ka ji an ce a wani, kamar nan da muke magana akan Shata, kaka ga wai a'a, ya za a kawo misali da mawaki, a ce mawaki Allah ya bashi wata baiwa da ilimi. To ka duba baiwar da Allah ya ba Uwaisul Qarni. A tarihi, a zahiri, Uwaisul Qarni bai taba haɗuwa da Annabi fuska da fuska ba a zahiri. Sahabban Annabi waɗanda Allah yake cewa wasabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansari, ko as-sabiquna al-awwaluna ɗin nan da muhajiruna da ansaru din, Annabi ya ce musu in kun ga Uwaisul Qarni ya muku addu'a. Waɗannan fa su ne ahli Badar, su ne ahli Uhudun, su ne ahli Handak, su ne ahli Haibar, duk kowa na ciki. Amma Annabi ya ce su ce ya mishi addu'a. Wace baiwa ce za ka ce a jama'ar Annabi, inda ba Annabi ya faɗa ba, an yi ma wani wadda ta fice ta sabon Annabi, kuma har a ce ya musu addu'a? Bayan halifancin sai na Bakar ya ƙare, lokacin da Halifa Umar yake halifanci, duk wanda ya zo ya tambaye su a fikun Uwaisul Karni, akwai cikin ku Uwaisu daga garin Karin, sai su ta mamaki, ya halifa mai sharar fakashin doki ne fa Uwaisun nan fa da kake ta tambaya fa, ba wai fa kaka ɗauka fa in ma labari aka baka to ba malami bane na ɗaya kenan, ba wani abidi bane, ba wani mai kuɗi bane, ba wani jarumi bane. Ya ce ku dai in ya zo ku gaya mu, saboda Annabi ya ce cikin mu duk wanda ya sa a ya ganshe ya ce mishi addu'a. To yanzu kai in ba dan Annabi ya faɗa ba za a yadda? So da ka ita baiwa ta Allah ce. Rannan mun yi magana Shata ko? Daga baiwan da Allah ya mishi na ilimin gaibu, Allah ya sanar da shi ilimin da yake so, Allah ya sanar da shi ilimi na kirdado, na fahimtar abu, ya hasashen abu kuma abu ya tabbata, ko kuma ya faɗa abin ya tabbata. Wamban Kano Abubakar Bayero yana Wambai, aka samu giɓin sarauta a Kano. Sardauna ya aiko a kira shi, za a naɗa shi sarkin Kano. Shata yana Kano yana wasa a Wafa, ya ji labari ya zo ya gaishe shi, ya ce ranka ɗe, in ka tashi tafiya a Kaduna kar ka shiga cikin garin Zaria, ka wuce kawai ta sabon garin ka tafi Kaduna abinka. Ko Sardauna ya aiko ka je, kar ka shiga cikin gari. Ya gaisuwa ya tashi ya tafi, aka yi ta dariya. An ɗauki magana Shata ba wata magana ba. Da ya tashi ko sai ya biyo ta cikin gari. Ya biyo ta cikin gari, sarki ya tsaye da shi. Sardauna ya jira ya jira shiru har ya ji ba daɗi, kawai ya ce a kira mai Malam Tijjani Hashim, lokacin na parliamentary secretary. Aka kira shi ya ce a ce ma Ado Bayero, ambassador mu a Senegal, yana Ingila yana course, a ce mai ya zo muna neman shi. Shikenan aka gaya ma, aka kira, aka yi communicator, aka ce Alhaji Ado Bayero ya taso. Shikenan Alhaji Ado Bayero ya taso. Shi wan bai san da ya je Sardauna ya yi fushi, ya ce ya zo ƙarfe kaza, ya jira bai zo ba, ya jira jira, Sardauna ya shiga sama, ya zo Sardauna ya ƙi ganin shi. Har sai da Allah ya kawo mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero.
Kamun ya kawo, da ya ga an matsa ana so a jiwa aka naɗa sarauta Kano bayan rasuwan sarkin Kano Muhammadu Inuwa, sai ya ce a ba da sanarwa wanda aka naɗa sarkin Kano shine Alhaji Ado Bayero. Shi sarkin Kano Alhaji Ado Bayero yana ma jirgin sama bai sani ba. Ya sauka airport kawai ya ga immigration da custom da sauran ma'aikatan airport, kowa gan sai ya faɗi, ce Allah ya baka nasara, Allah ya baka nasara. Sai yana ta mamaki, a ni ba hakimi ba, shi ba ya aka yi suke mai wannan? Shikenan, sai da ya zo ya shiga cikin mota da shi da wani abokin shi, kuma ya zo da kaftani ba babbar riga ba. Sai da ya shiga cikin mota sai yake ce ma Galadiman Kano Malam Tijjani Hashim, lokacin bai zama Galadima ba, ce Malam Tijjani, mutane gaisuwan da suke min lafiya kuwa? Sai ce ai ranka da Allah ya ka kai ne sarkin Kano yanzu, a yanzu zuwa zami kawai ka kintsa mu wuce Kaduna an shi takarda kai ne sarkin Kano. Allah kenan. Bayan Wambai ya dawo, Sardauna da ya zo yana waƙa a gaban shi, sai dai ce sai da na ce mahabun dan maji, in an ce Sardauna na kira nan Zaria ka hau ta bariki, me kai ka shiga Zaria? To tun da ya gaya mai kai ka shiga cikin Zaria, to gashi ko baka samu sarautar ba, shikenan. So da aka akwai abubuwa da yawa da wanda kai kake gani a idan ka bai da kima, ba lallai ne ya zama a idan Allah bai da kima ba. Wanda kai kake gani a idan ka yana da kima kuma ba lallai ne ya zama a gurin Allah yana da kima ba. So da haka Allah shi ke shirya abin da ya so yanda ya so. Kuma bayan Allah da yawa Allah na sanar da su ilimomi ta hanyoyi daban-daban. Marigayi Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris, Allah ya mishi rahama, lokacin da aka haife shi shekaran Malam Jafar ya zama sarkin Zazzau. Mahaifin sarkin Zazzau Malam Idris mai anguwa, Malam Idris Auta, yana ta son a mai hakinta, Allah bai kaddara an mai ba. To sai ya zo gaida sarkin Zazzau Malam Jafaru. Sarkin Zazzau Malam Jafaru ya ce a Malam Idris yau an yi jinkiri. Sai ya ce ai Allah ya baka nasara, an yi haihuwa ne a gidan, kuma sai ga zuma sun zo sun baibaye wata bishiya da take gidan, so da aka fitowa daga ɗaki mun ɗan shafa turare akwai haɗari, sai da zuman suka tashi sannan muka iya fitowa. Shikenan bayan ya tafi sai Malam Jafaru ya ce waɗanda suke tare da shi a lokacin, a cikin wanda suke tare da shi akwai magajin fare marigayi Baba Magaji Baba Misu, akwai shi a gurin. Sai ya ce mushi Allah sarki, yana ta sanya samu sarauta gashi ya haifi sarki a gidan shi. Ya ce kuma wannan sarkin da ya haifa a gidan shi sai ya yi daɗewa fiye da tamu. Haka kuma aka yi. Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris, tun da aka daular Usmaniya ba sarkin da ya tsawon zamani irin shekara 45 ba a samu wanda ya wannan ba. To saboda haka Allah na sanar da bayi ilimin muka daban-daban. In ka sani ka sani, in baka sani ba shikenan. Sarkin Zazzau Ibrahim yana madakin Zazzau, sai aka cire mahaifin shi Malam Lawal Kwasau sarkin Zazzau. Da aka cire shi, tura suka cire shi, za a tafi da shi Lakwaja, sai ya raka shi ana tafiya. An je daidai wurin poli gadan nan, in ka wuce poli can UPE, sai Malam Kwasau ya waigo sai ya ga Ibrahim a tawagar shi, sai ya ce ah, madaki ya ce Allah ba sarki nasara. Sai ya ce aka biyo mu, ka koma, ai kai kana da rabo, ka koma kana da rabo, haka ya ce mushi. Shikenan ya koma. An cire shi daga madaki, ya dinga zuwa gaida sarkin Zazzau, ya dinga zuwa gaida sarkin Zazzau Alu Dan Sidi, har sai da sarkin Zazzau Alu Dan Sidi ya gaje ce kai, wannan biyayya dai ta Ibrahim ta yi yawa, bari ko dan madama a mai. Aka ce an mai dan madami, ya ce alhamdulillah. Ana nan aka zo aka cire Alu, aka naɗa Alhaji, yana rasuwa sai Ibrahim ya shiga. Saboda haka akwai abubuwa da yawa na ilimin muka da Allah ke sanar da wasu. In baka sani ba kakka ce babu, ka tsaya akan baka sani ba kawai, shikenan. An fahimci Hausa ai. Yawa, ilimi ne wanda Allah ya so sai ya sanar da shi. Shi ya sanya shi Ibrahim radiyallahu anhu a cikin diwani yana cewa wa qad tamma fatihi inda mahdi wa qad alat jami'u rijalil gaibi ta qada'i. Yace fa ma qada'u fil sharqi wal garbi fadfadan ila makkatan illa li shammi shazai. To in baka san ilimin baka tsaya kawai, masu ilimin suna da ilimin su, kuma waɗanda suka san abin sun sani. Kuma la yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina, shikenan, wanda ya sani da wanda bai sani ba su taba zama daidai ba. Annabi Musa da ya tafi wurin sai na Hidir, inda Allah bai faɗa mana ba da sai a ce ƙarya ne. Amma fa annabin Allah ne, mai magana da Allah ne fa. Amma shi ne yau ya zo wani guri ya ce hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, zan bi ka da Allah ka dan sanar da ni wani dan ilimi daga abin da Allah ya sanar da kai.
Ya ce innaka lan tastati ma'iya sabara, ba za ka yi haƙurin zama da ni ba. Wa kaifa tasbiru, ta yaya za ka yi haƙurin zama da ni, ka tafi ka haƙura zama da ni bayan cewa alama lam tudibi ilma ne ko bura yawa akan abin da baka da masaniya akai, ai za ka yi magana akai. Sai ce sata jini ni insha Allah sabira, zan bi ka, ka yadda in bi ka, za ka same ni mai haƙuri, wala asilaka amara, kuma ban saba maka ba. Sai ce to fa in tabata ni fala tasalan shan, in ka bi ni kaka tambaye ni komi fa. Aka yadda, aka yadda, shikenan. Fandalaka hatta idza rakiba fi safinati haraqaha. Suna tafiya ya sara jirgin ruwa, ce a harakta halatu gure kahalaha, ya halar kai kuma daga taimako ka zo ka sassa mutane jirgin saboda Allah, kana so ka nutsar da mu ne? Yace kaga ɗaya. Yace a la ta'khuzni bima nasi la haka ne ko la turigni min amri usra ko, kada ka kama ni da laifin abin da neman tuwa, kada ka tsananta min, yi haƙuri. Yace to shikenan, ɗaya kenan dai na ce kaka tambaye ni ka je. Ce to shikenan. Suna tafiya sai yaro ya zo fa qatalahu, sai kashe shi. Ce a ya zaka kashe rai haka nan kawai bi gaira nafsin laqad jita sha'an nukura, kai ka zo da abin ki kuma. Sai ce alama kullaka innaka lan tasai, ban gaya maka ba za ka yi hakurin zama da ni ba? Yace to kai haƙuri, in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni. Shi da kanshi ya faɗa, in na ƙara tambaye ka bayan wannan to kakkai tafi da ni. Suka ci gaba da tafiya hatta iza ata ala qaryatin istadama alaha, suka samu gari, suka nemi abinci aka ki basu. Shikenan suna nan kawai sai kuma ga jidarin yuridu an yi kaddafa kama, sai ga katanga za ta faɗi, sai ya ɗaga ta, sai ce kai laushi tallata sa alai hajara, kai dai wannan kuma tausayin naka yanzu kuma ai yawa, kada ka ji na ce ka sare jirgin ruwa ka kashe yaro, amma wannan katanga mun ce su ba mu abinci suke da ka bari ta faɗi ba komai. Sai ce to haza firaqo baini wa bainaka, rabuwa ta zo ni da kai, amma duk da haka ba zan baka a duhu ba, zan baka fassarar malam tasdi alaihi sabara, abin da baka iya tasdi alaihi sabara, baka iya haƙuri akai ba, zan baka labari. Jirgin ruwa saboda wani dan fashin sarki ne yake ƙwace jirage na bata, dan in ya gani ya ga ta mai muni. Yaro da na kashe kafi kowa sanin Fir'auna, to wannan yaron da ya tashi ya fi Fir'auna ta'addanci, shi yasa muka kashe shi, Allah ya canza musu wani mafi alherin shi. Katanga taskan yara ne, in muka bari ta faɗi waɗannan mutanen mu baƙi ma ba su tausaya mana ba, ina ga marayu. Shi yasa muka tada katangar dan Allah yana so sai sun girma su ci arzikin su. Yace to zalika ta'wil ma lam tasdi alai sabara, wannan shine tawilin abin da ka kasa haƙuri akan shi. To saboda haka ilimi na gaibu ilimi ne kashi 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 daban-daban, Allah na sanar da kowa gwargwadon yanda ya so, gwargwadon kuma halin ma da aka same shi. Da akwai abin da ko an sanin ba za a faɗa ba. Sai wani dalili, na taɓa samun shi Ali al-Harazimi radiyallahu anhu, akwai wani gida ina biyan ₦50 kuɗin ɗaki. Baba Hamisu ne kaɗai shi ya san ɗakin a nan. ₦50 ne kuɗin hayan ɗakin, amma kuma sai Allah ya kawo jarabawa, babu. Saboda haka na je Kano sai na kai mashi Ali Harazimi kuka, ga shiga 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 abin da ya faru. Shi Ali Harazimi ya dariya, sai ya ce mun gida sai ka ba wasu, ba wani ba, wasu. Haka ya ce mun, ce kakka damu, ka dai riƙe salatinka, ka riƙe karatun Alkur'ani, ka kuma ci gaba da karatu, insha Allah za ka ba wasu. To har sai da Allah ya kawo lokacin sannan na ƙara tuno da waɗancan maganganu na shi. To saboda haka kowane lokaci in baka san abu ba ka tsaya a baka sani ba, kakka ce babu. Yawwa, to shine Allah ke cewa ma huwa, shi annabi bai kasance alal gaiba akan ilimin gaibi bidaninin an mai ruwa ba. Wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim, kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama magana ce ta Allah, ba maganar shaydani jefaffe ba. Allah ne ya gaya mu annabi, annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Fa aina tazahabuna, ya ku mutane, haka ne ko? Ina za ku tafi ku bar annabi? Ga annabi, to in ka bar annabi dan Allah ina zaka? Ai sai dai baganniya. Fa aina tazhabun, ina kuke son ku tafi? Ga annabi, ka bar rahama ka tafi gurin bata. In huwa, shi alqur'ani ba wani abu ba ne illa zikirin, face ambato lil alami daga talikai gaba ɗaya. Wannan ita ce shaida cewa kowa zai amfana daga alqur'ani, kowa zai iya ɗauka alqur'ani ya amfana, tunda an ce lil alamina, ga talikai gabaki ɗaya. Liman sha'a minkum, wanda duk ya ga dama daga cikin ku an yastaki mai daidaita shikenan. Allah ya riga ya shirya da mu, inna hadayna wa sabila imma shakiran wa imma kafura. So da haka liman sha'a, wanda ya so, minkum daga cikin ku, an yastaki ya daidaitu, ya daidaita da kanshi. Wa ma sha'una, amma ku san abin da kuka so ba shi ke tabbata ba, Illa ay yasha Allahu, sai abin da Allah ya so, rabbul alamina, shine ubangijin kowa da komai, subhanahu wata'ala. Akwai Shehu Ali al-Harazimi radiyallahu anhu, Shehu Abdul Fatih radiyallahu anhu, wata ran ya haɗu da wani cikin bare-bari, cikin yaran mu bare-bari. Yana zaune a ƙofar gida, sai babarbare ya zo zai wuce da jakin shi. Ma'inta ya zo da jakin shi zai kai kasuwa. Shehu Abdul Fatih ya ce, "Ma'inta, za a je kasuwa ne?" Ya ce, "Eh, zan je in siyo jaki," da kuɗi a hannun. Sai ce, "A to, Allah ya bada sa, Allah ya sa a siyo jaki lafiya." Sai har ya tafi, sai ya dawo, sai ce, "A shehi, ga kuɗi a aljihuna, ga jaki a kasuwa, ka ce sai in ce insha Allah?" Ya ce, "Aka dai ce insha Allah." Ya ce, "A ni ba wani abu, shi zan je in siyo jaki a kasuwa, ba sai na ce insha Allah." Bai ce to shikenan. Ya kama hanya ya tafi kasuwa. Kan ya siyo jaki sai haɗu da kanawa, suka yanke mai aljihu. Ya duba, ya duba, ba kuɗi, an yanke kuɗi. Ya laluba, ya duba duk inda zai iya, kuɗi dai sun tafi. Sai ya dawo ya samu sha'awar fati a ƙofar gida. Akara makan lawo, barka da. Ya ce, "Mai an dawo?" Ya ce, "An siyo jaki?" Sai ce, "Insha Allah an sace kuɗin a kasuwa." Bayan an sace kenan, insha Allah an sace kuɗin a kasuwa. Ya haɗu da kanawa, so ya haɗu da su Baba Misu, su ne kanawa. So saboda haka ko menene mutum ya ce insha Allah. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa ya sha Allah. Duk abin da zaka yi ka ce insha Allah, sai Allah ya yi maka abin da baka tsammani. Amma in ka manta baka ce insha Allah ba, wa zkur rabbaka idza nasi. In ka manta baka ce insha Allah ba, to ka dawo ka sake cewa insha Allah, sai Allah ya kawo maka ko menene da sauƙi. Duk abin da baka tsammani, a cikin ikon Allah, Allah ya so sai ya tabbata. Wata waƙa Dan Ana ce yana cewa mutum ka hana ma abi ne, Allah in yi nufin baka, baka ya kai, baya jin shawarar kowa. Mutum ne zai hana maka ko zai hana maka abin shi. Shi Allah in ya so ya baka, zai baka ba tare da shawarar kowa ba. Ka nema gurin Allah, ka tsaya a gurin Allah, ka yadda Allah zai maka. Shi ya sanya sai ka ga wanda a gidansu ba mai kuɗi, in Allah ya so sai ya bashi kuɗin da zai wuce tunanin mutane. Wata waƙa ɗana ce yana cewa, ko yana cewa, menene ko yake cewa? Ya cewa ya tabaraka mai mai da ɗan talaka kaman ɗan sarki. Kaga ana yi wa mutum fadanci, ɗan talaka ne sosai, amma haka Allah ya so yanzu ya ɗauki arzikin ya bashi, ko ya ɗauki mulki ma na ƙasa ɗin gurungun ya bashi. Ya za ka yi? Sai dai ka bi kawai. Shi Allah da ya la yas'ala amma yafalu ko misaluna. Allah ya datar da mu. To wannan shine ƙarshen wannan sura. Za mu shiga cikin sabuwar sura, ita ce Suratul Infitar ko? Ita ce sura ta 82 a jerin Alqur'ani. Ita ma kuma an saukar da ita a Makka. Ita wannan sura, daga cikin magabata akwai maganganu da aka yi da yawa a kanta, amma daga cikinsu, kamar yadda Shehu Nazim ya faɗa, shine karanta iza sama'un fadarat tana kautar da mutum daga asara. Idan mutum yana yawan karanta ta, to in Allah ya yarda asara za ta takaita a gurin shi, musamman waɗanda suke sana'o'i masu haɗari, irin mai sana'an sai da kwai, ko kaga ko irin transporter ma, ai da abu ne da ke hawa hanya. To mutum yana yawan karanta iza sama'un fadarat, insha Allahu Allah zai takaita wa mutum yawan asarori. Allah ya kare mu gaba ɗaya. Tana fara da ka bismillahir rahmanir rahim, iza sama'un fadarat. Allah ya ce kaga lokacin da sama idan in fadarat, as-sama'u munfadirun bi, kaga sama tana tsagewa, ruwan sama ya zubo. To a nan iza sama'un fadarat, lokacin da saman aka tsaga ta. Can in shaqqat yagawa kenan, in shaqqa shaqqul jiyu, aljihu ai ba a hankali ake yaga shi ba ko? Za ga ko an yaga ne da ƙarfi, an haɗe da kana ko sun tsaga za su cire kuɗi. To amma kaga in fadarat a nan ana nufin tsagewa, ma'ana lokacin da Allah ya umarci sama ta tsage. Wa izal kawakibun tasarat, lokacin da taurari in tasarat suka dasa shi, ya zama na hasken da ake gani na taurari ba su, sun dishe, ba magana haske a wannan lokacin. Wa izal biharu, lokacin da koguna fujjirat. Can an yi maganan sujjirat ne a baya ko? To nan kuma sai aka ce fujjirat, kogunan aka ambaliyantar da su, a haɗa wannan kogin da wannan a yamutsa su gaba ɗaya kamun su bushe ɗin. Saboda a fi in aka tashi kiyama, kamun kogunan su kafe sai an yi ambaliya, ruwan ya malala ko ina, da ruwa mai daɗi da mara daɗi da kowanne sai sun haɗu, sannan sai su kafe. Wa izal quburu, Allah ya ce kaga lokacin da kaburbura bu'usirat, aka tone su, aka tona kabari, ma'ana na cikin kabarin ya tashi.
Shine wa izan nufusu zuwujat da muka karanta jiya, lokacin da rayuka aka haɗa aurensa da jikkuna, jiki da ruhi suka haɗu. To a kuma filin kiyama akwai lokacin da zai zama da cewa wannan lokacin a nan duniya an san ruwa wannan mai ɗaci, wannan mai zartsi. To a wancan lokacin za a haɗu da ruwa ne wanda yake da mai daɗin da mai tsartsan duk za su haɗe. Sannan sai kuma Allah in ya tashi gaba ɗaya cikin ikon shi, sai kuma ya malalar da ruwan gabaki ɗaya, sai kuma su bushe gaba ɗaya. To a lokacin kabarbura da an tone su, kowa ya tashi. Aliman nafsin, a wannan lokacin kowace rai ta san ma ƙaddamat, abin da ta gabatar, wa akharat, da abin da ta jinkirtar. Kowa ya san abin da ya gabatar. Abin da kai na kware ka sani, abin da kai ba na kware ba ka sani. Saboda haka babu wani alaye, babu wani ɓoyo, babu wani abu, duk abin da ka aikata shi za ka tarar. Wajadu ma amilu hadira wala zilimu rabbuka ahada. Ya ayyuhal insanu, ya kai dan adam, ma garraka bi rabbikal karim. Wai menene ya ruɗe ka ya raba ka da Ubangijinka mai karamci? Wane ne zai raba ka da Allah ya ce ka je gurin wani ka nema ba gurin Allah ba? Ya raba ka da Allah ya ce wani ke da wani abu ba Allah ba? Saboda haka Allah shine wanda ke bayarwa, shine ke hanawa, shine mai yafa zunubai, shine mai ba da lada. To kakka yadda ka rabu da Allah ka je gurin wani. Ya ayyuhal insani, ya kai dan adam, ma garraka bi rabbikal karim. Menene ya ruɗe ka ya raba ka da Ubangijinka mai karamci? Allazi, wanda halakaka, shine wanda ya halicce ka, fasawwaka, shi ya daidaita ka a yanda yake so, fa'adalak, kuma ya adalci wurin iya daidaita ka. Bayan ya daidaita ka, ya yi ka a mutum, ya yi ka da hankali, ya yi ka kaza, kuma abin da ya maka adalak, ya daidaita ka yanda yake so ka zama. Fi ayi suratin, a kowace irin kama, ma sha a Allah ya so rakka baka, haka zai yi ka. Duk yanda ya so. An sha haihuwar mutane da kamanni daban-daban. To yanda Allah ya so shine almusawwiru, a haka zai yi ka. Kalla, Allah ya ce bal, sai dai tukazzibuna, da yawan mutane kuna ƙaryatawa, biddini, game da tashin alkiyama. Wa inna alaikum, amma ku sani haƙiƙa a tare da ku, lahafizina, akwai masu kiyaye dukkan ayyukanku. Kiraman, wasu mala'iku ne masu karamci, masu mutunci, katibina, wanda suke rubutu bisa adalci. Abinda ka rubuta shi za a rubuta, abinda ka aikata shi za a rubuta maka. An gana wasan ai, faman ya amal misqala zarratin khairan yarahu, sharran yarahu, wajadu ma amilu hadira. Ba wani ƙari ba rigi, yanda kai haka zaka gani. Ya alamuna, waɗannan ya alamuna sun san ma taf'aluna, duk abin da kuke aikatawa. Duk abin da ka aikata za a yi rikodin, za a aje maka, kuma ran tashi alkiyama za ka ga abin da za ka aikata a gaban Allah. Saboda haka kada wani ya tunanin wai kana da wata mafaka ko kana da wata dabara. Duk abin da ka aikata shi za ka gani a gurin Allah. Allah ya datar da mu. Innal abrara, Allah ya ce haƙiƙa mutanen ƙwarai, 'yan aljanna kenan, lafi na'im, suna cikin ni'ima. Allah ya sa muna cikin su. Al-abrar, waɗanda suke ‘yantattun ‘ya'ya, suka yi aikin ƙwarai, lafi, suna cikin na'imin ni'imar Allah. Wa innal fujjar, haƙiƙa kuma waɗanda suka yi fajiranci, suka zamanto fajirai, suka zamanto mutanen banza, lafi jahimun, suna cikin wutar jahimu. Ya salauna ha, za su shiga cikin wutar jahimu, yawmaddin, ranar da za a biya bashi, ranar sakamako, ran tashin alkiyama. Wa ma hum anha bigaibina. Kada wai su tunanin wuta tana nesa tunda ana duniya. Ai wa ma hum anha, su ƴan wuta ba su kasance ga buran wutan ga'ibina, suna nesa ba. Kamar yanzu ne, kullu atin qaribun kullu qaribun ba da, duk abin da zai zo kusa kusa ne. Wa ma adraka, me Allah ya sanar da kai, ma yawmuddini, yaushe ne ranar tashin alkiyama? Me Allah ya sanar da kai menene tashin alkiyama? Summa ma adraka ma yawmuddin, sannan me Allah ya sanar da kai ma yawmuddini, yaushe ne ranar tashin alkiyama? Yauma, wani ne da la tamliku nafsun li nafsin shay'an, ranar da rai wata rai ba za ta amfana ma wata rai komai ba. Wal amru yawma izin lillah. A wannan ranar dukkan al'amari yana gurin Allah. Ba sai a ranar ba, dama lillahi al'amru min qablu wa min ba'du ko. To amma nan Allah ya tabbatar da haka domin ya nuna mana al'amarin ranar tashar kiyama ba ƙaramin al'amari ba ne. Ai a nan duniya akwai waɗanda ake kira da manyan mutane. Duk ƙasa ta Allah ce, amma akwai masu ƙasa. Duk ruwa na Allah ne, amma akwai masu ruwa.
Saboda haka komai a nan akwai wanda Allah ya wakilta akai, mustahalifi ne anan. To amma tashi alƙiyama ba wannan wakilcin, komai ya koma al'amarin gurin Allah. Allah ya datar da mu. Sai mu shiga cikin sura ta gaba, Suratul Mudaffifina. Ita ce sura ta 83 a jerin Alqur'ani. Ita ma a Maka aka saukar da ita, tana da aya 36. Kuma ita wannan aya Almudaffifin ana nufin masu tauye abu. Wasu daga cikin magabata suna magana akan karanta wannan sura idan mutum yana shirin yin noma. Yawanci za ka ga kakannin su Isuhu da suke sarakunan noma, idan za a yi noma to sukan rubuta ita wannan wailul lil mudaffifina dukkanta gaba ɗayanta, sai a wanke ta a allo. Lokacin da kake ganin hadari ya taso za a yi ruwan sama, sai ka je ka yayyafa a gonan naka, sai ruwan sama ya zo ya bugi wannan rubutun ya shiga ƙasa. To in Allah ya da sai a samu albarkar hatsi mai yawa. Akwai sirrinta da Shehu Ibrahim ya fitar, sirrin ƙasamma. Ita kuma in mutum yana da hatsi a gida, ko ita Suratul Mudaffifin ka rubuta, kana da buhun masara ko buhun shinkafa ko wani abu, in ka rubuta ta gabaki ɗaya ka sa a cikin wannan hatsin, to in Allah yadda ba za ka ringa rasa abinci a gidanka ba. Kan wannan ya ƙare, Allah zai buɗo maka hanyar samun wani in Allah ya so yadda. Allah ya datar da mu. Tana fara da ka bismillahir rahmanir rahim, wailul lil mutaffifina, tsananin azaba ya tabbata ga masu tauye ma'auni. To almudaffifin tauye ma'auni gaba ɗaya. Yawancin malamai sukan fasara akan ma'auni na awo kawai, amma sikeli ma in kai tauye wa mutum ka cuce shi. Hakanan idan tela ne kai aka kawo yadi, ka zabtari yadi ka cuci mutum, shi ma ka shiga cikin almudaffifina. Hakanan idan ma wani aiki aka sa ka kai kwange, ka shiga cikin almudaffifina. An gane Hausan ai. Hakanan malaku mata yanzu da suke irin wannan make-up din, ka san akwai wani abu sunan shi a cuci maza, ko akwai shi a cuci maza, a yi mazaunai na ƙarya, a yi idanuwa na ƙarya, a yi gira ta ƙarya. Duk waɗannan abubuwan da za a yi shi ma yana cikin taɗifif, duk yaudara ne. Yawwa, idan mijinki ya san yadda kike, kika yi wannan dan ki ƙara ƙaunarki a zuciyar shi, ya san dama yadda kike, to wannan wani abu ne daban. Amma ba mijinki ba, kina son wani wai ya soki, ko kina son wani ya aure ki, sai ki wannan cushe-cushen, to wannan fa yaudara ne, algushi ne. Annabi ya ce wanda ya mana algushi baya tare da mu. Saboda haka a nan almudaffifina duk waɗannan sun shiga ciki. Almudaffifina yawancin maza dai da ba a cika samun maza almudaffifina ba, amma yanzu gaskiya na ga ana samu da yawa. Dan sai ga namiji yanzu yana shafa hoda, saboda Allah. Namiji, Malam Muhammadu, ya ga mutum namiji na shafa hoda, wasu ma har da hoda suke tafiya a mota fa. Malam Muhammadu, za ga mutum fa da kamalar shi da komai, ya dan je wani guri za ga shi yadda mata suke pap pap pap, shi ma yana wanda. Saboda Allah, kai namiji wani panel beating za ka yi? Ai ka fito a yadda kake. In Allah ya baka rufin asiri, kana da masu gidan rana, kana da lafiya, kana da sani, kana da kaza, shine ɗaukaka ka. Amma kai namiji, na ruwanka da wani jone jonen abin nan, ka shafa hoda kai wani abin nan. Namiji na bleaching fa. Kana wa yanzu da yawa a cikin mutum 10 kila sai ka samu bakwai suna yi. Saboda Allah, kana ba sa bleaching? To shikenan, to a 10 akwai mutum uku na yadda wanda suke yin bleaching din a Kano. Ka gani akwai su da yawa. A gani akwai wani kakan mu ma ya dinga yin bleaching. Allah ya shiga hajiya, ka saba ba misa ga muke da ita ko? Allah ya mata rahama, Allah ya sa na mai kyau. To wannan duk taɗififi ne, babu kyau. Ba a san duk wani abu da za ka yi na algushu. Amma ba laifi ba ne in mace ta yi kwalliya irin yanda mijinta yake so, wannan ba laifi ba ne. Ba ce ki zauna a gida ba kuma kaman wata tsoho kura, kanki kaman bakin makabarta, ba gyara ba komai, ba haka ake so ba. Mace ta zauna ta gyara kanta, ta gyara jikinta, ta yi abin duk da ya kamata, ta yi attracting mijinta, wannan ba laifi ba ne. Amma ke ta waje da kike son auro ki, to ya san ki a yanda kike, ba coge. Domin in ya san ki da coge, in an shigo gidan, in ba zai iya rabuwa da ke ta daɗi ba, za a rabu ta ba daɗi ba. Dan zai nemi laifin da zai jona, dan in an rabu ya zama cewa ba za a ga laifin shi ba. Gwamma ki shigo a yanda kike, yana son ki yana son ki, baya son ki bai son ki, shikenan. In Allah bai baki shi ba, Allah sai ya baki wanda ya fi shi, amma babu magana wani jone jone. Imam Ali aminci Allah tabbata gare shi ya ce a Alƙur'ani akwai surori guda biyu da suka fara da wailun.
Wailul likulli humazatin lumaza da wailul lil mutaffifina. Yace wannan ba ƙaramin haɗari bane ga ɗan adam in bai kiyaye ba. Na ɗaya, Allah ya ce tsananin azaba ya tabbata ga masu tauye ma'auni. Kaga wannan ya shafi dukiyar ɗan adam kenan. Sai ya ce kuma waccan wailul likulli humazatin lumaza, masu zunɗe da kyafce da yafuce, shi kuma kaga ya shafi mutuncin ɗan adam. Saboda haka wajibi ka kiyaye ma ɗan adam abu biyu: ka kiyaye ma ɗan adam dukiyarsa, ka kiyaye ma ɗan adam mutuncin shi. An gana wasu ai. Idan mutum ya yi wannan, to sai ya kuɓuta. Shi ya sanya kaga shugabanni kullum da za su tsaya ma a dokar ƙasa, to protect life and property, ko kawai to protect lives and property, su kiyaye lives, rayukan mutane, and property, da dukiyar mutane. Da za a yi haka, da ba a samu sauƙi ba, da ba wahalar kamfen. Amma in baka yi abin kirki ba, shine kake neman me za a ce wa mutane su yadda. Amma Bahaushe ya ce inda ba ƙasa nan ake gaddama kokawa. Amma inda yake akwai ƙasa, ai kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, ba magana wani kamfen, shikenan magana ta ƙare. Yanzu na ga shugaban ƙasa yana cewa wai "I'm not scared for the opposition." Wai shi yana "I'm not scared of the opposition" ne ko wai ba tsoron yan abokan hamayya. Ni ba na tsoron abokan hamayya. To in baka tsoron su, mai girman shugaban ƙasa, me yasa zaka ce baka tsoron su? An ce wa makaho ba rami a gabanka, ya ce ba rami, to me ya kawo rami? In dai ba rami, to me yasa za a ce min ba rami a gabana? Akwai ramin kenan. So da aka ce wan baya tsoron yan adawa, to kaga yana tsoron su kenan. Menene shugaban ƙasa zai yi maganin yan adawa? A sauƙaƙa rayuwar yan ƙasa. Man fetur ɗin nan yau in za a sauƙaƙa shi, wallahi za a samu sauƙi mai yawa a ƙasa. Saboda in aka sauƙaƙa man fetur, zai taɓa rayuwar kowa, wanda ke tafiye-tafiye, wanda ke nike-nike, wanda ke kaza, zai taɓa rayuwar kowa. In aka sauƙaƙa takin zamani, zai taɓa rayuwar kowa. In aka sauƙaƙa wutar lantarki ta samu, zai sauƙaƙa rayuwar kowa. Akwai hanyoyi da za a sauƙaƙa, amma ba magana kawai a ta faɗa ba. Wannan yana cikin lima taquluna ma la taf'aluna. Kuna faɗin abin da ba ku aikatawa. A sa aku su ta surutu, suna faɗin abin da sun san ba haka bane. Yanzu abin da suka taso shugaban ƙasa a gaba shine, na ɗaya, a canza mataimaki, a kawo wani mataimaki da zai maye gurbin wannan mataimaki da ke kai. Sannan a san hanyoyin da za a bi a kawo wasu waɗanda suke cikin gwamnatin shi, a kore su a kawo wasu. Ba wanda suka matsa ma a 'yan kwanakin nan irin ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. To wannan abin yana da abu guda biyu. Me yasa za a yi ta matsawa ƙaramin minista, ga babban minista, ga mai ba da shawara kan harkokin tsaro? Wa ya kamata a matsawa? Mai ba da shawara kan harkokin tsaro shine fa shugaba. Babban minista shine na biyu, sannan a zo na uku. Ba ga laifin na ɗaya ba, ba ga laifin na biyu ba, sai na uku. To kaga waɗanda suke cewa gwamnatin tana yaudaran mutane da addini za su samu dafa kenan, domin zai zama yaudara kenan. An tsallake na ɗaya, an tsallake na biyu, an zo na uku. Anya akwai adalci a nan? Babu adalci a cikin wannan aiko. Kuma ana ta sa shugaban ƙasa ya yi magana ya canza. An yi magana Sheikh Sani Khalifa. Waɗanda suke kusa da shugaban ƙasa sun ba da tabbacin an yi magana, ya ba da umarnin a sallami Sheikh Sani Khalifa. Sheikh Sani Khalifa har yanzu yana tsare. In ma ba za a sake shi ba, a kai shi kotu, kotu ta tabbatar da abin da take so a kan shi. Shugaban ƙasa ce a sake shi. Wasu sun je sun ce ma shugaban ƙasa a jinkirta, ba yanzu ba. An kama Obasanjo a matsayin tsohon shugaban ƙasa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, amma a wata 4 an yi gama shari'an shi da ake tuhuma shi akan juyin mulki. An kama Oladipo Diya, CGS ne, Chief of General Staff, mataimakin shugaban ƙasa, Lieutenant General, yana office. An kama shi a Disamba, April an gama mai shari'a, an yanke mai hukunci, kuma an kai shi kurkukun Jos. Ana kallon Obasanjo, ana kallon Oladipo Diya. To Sheikh Sani Khalifa, idan ba za ma a sallame shi ba, a kai shi kotu a yanke mai hukunci mana. Amma wallahi in ba su sani ba, ko kuma in ba su gaya mai shugaban ƙasa gaskiya, waɗannan abubuwa da aka ɗauko, maganar mataimakin shugaban ƙasa, maganar ƙaramin ministan tsaro, Shi Bello Matawalle, maganar Sheikh Sani Khalifa, wallahi waɗannan abubuwa da aka ɗauko ake ta ɗora shugaban ƙasa a kai, ana ɗora shi a kai, wallahi ana so a kai shi ramin da ta Ɗan Anace ya ce in dai kana biye ta kiɗi na, to wallahi ina halaka ka, sai na kai ka inda baka fitowa. To wannan abin da suke ma shugaban ƙasa kenan. In dai ya ci gaba da bin zaƙin abin da suke faɗa, to za su kai shi inda ba zai fito ba, za su halaka shi. Don wannan abin duk da suke gaya mishi ba wanda zai amfane shi. Kuma wai man nan in an ba 'yan ƙasa tallafi, dan Allah dan Annabi, menene wahala a ciki? Ba dukiyar mu bace? Ana ta ciwo bashi. Yanzu abin da aka yi lissafi, Baba Hamisu, ina ganin ana bin shi kusan miliyan 13 ne fa abin da Tinubu ya ciwo. Allah ka lissafa. To 'ya'yan shi na tara ko takwas? To ga matan shi 10, ga shi 11. To an ce ko ana bin shi dubu wurin 700 da wani abu ne ko 800 takwas. Yan kai lissafi, Baba Hamisu, ana bin shi wurin miliyan 13 ne wallahi, ko kusan haka. Ciwo bashi ake, ba maganar tallafi. Yanzu a cikin shekara 3 an ci bashin tiriliyan 100 da wani abu, kuma ba tallafin mai. To me aka yi da su? Me amfaninsu ga mu 'yan ƙasa kenan? Saboda Allah, me amfaninsu? Saboda haka ya kamata gwamnati ta sani, in an ciwo bashi an ba da mai da sauƙi, ɗan ƙasa ya san ya amfana. To amma an ciwo bashi, mai na ƙara tsada, ɗan ƙasa amfana? Ɗan ƙasa bai amfana ba. Ya kamata shugaban ƙasa da na kusa da shi su san wannan abin da ake sa shi a kai, wallahi ba ana sa shi a turban nasara ba ne, ana sa shi a turbar rashin nasara ne. An sa komai ya shiga siyasa. Ina kallo a ofishin INEC na jihar Ondo. A cikin ofishin INEC an yi banner katuwa, an yi signboard, billboard babba, an sa Renew Hope, wannan abin nan din na shugaban ƙasa. Ga hoton shugaban ƙasa, ga logo ɗin shi, ga na jam'iyya a ofishin INEC. Ai bai kamata ba. Ya kamata INEC ta zama neutral ce. Bai kamata a ce ta karkata wani ɓangare ba, kowa nata ne. Amma da ana karkatar da shi, ana yin abin da aka ga dama, kuma wasu sun yi shiru, ba sa so a faɗa. To idan ba a faɗa ba, za a ga aikata wai. Ko da ma ba a faɗa ba, amma faɗar gaskiyar da ake, wallahi ana ƙaunar ku ne ake faɗan gaskiya. Abin da ake gaya muku ya ƙasa lafiya ba, ƙasa ba lafiya ba. Maganar gaskiya ba sa faɗa muku gaskiya. Maganar gaskiya, in mu muna lafiya, ya kamata mu faɗi waɗanda suke tare da mu wanda su ba lafiya suke ba. Ko maganar shugaban ƙasa ce bai tsoron 'yan adawa, ai mu mun gode dama. Kaka ji tsoron adawa, ka ji tsoron Allah, ka mana adalci, shikenan. Waɗanda suke kamawa, malamai da almajiran da ake kamawa ana ba su wani abu, ba za su iya cewa mutane su zaɓe ka ko su yi ka ba sai in kayi abin da za su gaya wa mutanen. Kamun a zo yanzu an ce ai Muslim Muslim ko? To yanzu an yi Muslim Muslim, an dawo, to sai an nuna wani abu a ƙasa. Da aka ce maka dai ana biki a gidansu, mai ce an gani a ƙasa shine nawa. Mu mu gani a rayuwar mu an sauƙaƙa rayuwar mutane, an yi kaza, an yi kaza. Ana sa kuɗi na wurare daban na yaudara. An sa biliyan 90 a hukumar aikin haji, an sa biliyan 90 a hukumar ziyara na Kiristoci. Ai aikin haji mu a Musulunci an ce man istata'a ilaihi sabila ne, sai wanda ya samu ikon zuwa. Wanda bai samu ikon zuwa ba, ba a ce lalle ba. Amma an sa a fetur, ko ana amfana da shi. Aikin haji ko wanda yake da dama ya je, wanda bai da dama shikenan. To kuɗin da ake sawa a wannan, yanzu wannan biliyan 180 da aka sa na aikin haji da na ziyara na Kiristoci, idan aka sa ta a JAMB da NECO da WAEC, ba za a biya ma kowa ba? Bai fa amfani ba. Adalci ba ake so mutane kasu jawo shi na ne magana aikin haji. Aikin haji mai rabo zai je, amma ba a ce gwamnati ta ɗauki wani abu ta ba wasu tsiraru ko wani ɓangare kaɗai ba. A taɓa rayuwar kowa, abin da ya kamata kenan. Amma inda wasu ministocin shi suke fitowa suke maganganun na, wallahi ba suna maganganu na taimakon shi ba ne. Na ji wani minista shekaran jiya ne ko jiya ne, ina ganin kamar shine ministan finance, wai yana magana cewa fuel subsidy has gone forever, tallafin mai ya tafi kenan, har abada ba za a ƙara dawo da shi ba. To yanzu suna taimakon shi kenan? Ai suna sanya wa mutane ƙiyayya ne akan shi. In za ka faɗi abin da ya faru, ka faɗi gaskiya, ka kuma faɗi abin da yake nan. Yanzu misali a jihar Kaduna, idan da za a ce jihar Kaduna ta ciwo bashi, misali, shekaran jiya na ga gwamna ya ba da umarni ko a biya kuɗin fansho.
Na waɗanda suke outstanding na fansho kusan biliyan ko 6 ne ko wani abu haka. To misali yanzu a ce bashi aka ciyo biliyan 10, sai ya ba da umarni a biya fansho biliyan 6. Jama'a za su damu da biliyan 4? Saboda sun san an anso kuɗin an yi wani abu da ya kamata. Saboda haka in misali za ka yi wani abu, sai ka yi irin na shi gwamna, ka yi abin da aka gani, e ga shi an yi kaza, to kana da bakin magana. Amma ba abin da aka yi, to sai a ce me biliyan 150 aka yi me da su, a tiriliyan 100 da wani abu. Ba wadatattun sojoji, ba welfare na sojoji, ba asibitoci, ba hanyoyi, ba kaza, ba tallafin mai, taki da tsada. A wannan ba abin da za a yi shiru ba ne. Wanda ma ke ganin yana so a yi shiru, ba gaskiya yake so ba. Gaskiyar magana dole a yi magana akai. Allah ya datar da mu. Allah ya ce tsananin azaba ya tabbata ga waɗanda suke toye ma'auni ko allazina, waɗanda izaktalu, in za su auna, alan nasi, daga gurin mutane, yastawfuna, za su cika. In za su auna za su cika tab. Amma wa iza kaluhum, idan ya zama na su ne za su aunar, aw wazanuhum, ko su ne za su auna abin awo awo na wazani wazani, yukhsiruna, sai su tauye. Idan sun zo kamfen su ringa cewa wallahi tallahi za mu yi kaza, wallahi in ka haba wannan abin, ai in aka zaɓe ni shekara mai zuwa iwar haka an gama. Duk za su cika, amma in sun samu fa ba za su cika alƙawarin ba. Allah ya ce ala yazunnu ula'ika, ala, Allah ya ce a'a, ala yazunnu ula'ika, waɗannan ba sa tsammani, ba tsammani na tsammani ba, waɗannan ba su da tabbacin annahum mab'usuna, cewa za a tayar da su ne. Ba su zaton cewa in sun mutu za a tashi suke wannan magudi. Liyomin azim, za a tashe su a wata yini, yini mai girma. Yau mai yaqumun nasu, ranan da mutane za su miƙe, lirabbil alamina, su nufi wurin Allah ubangijin talikai. To mu tsaya a nan, lokacin mu yayi insha Allah. Yau ma ai mun sha karatun da yawa ko? Abinda muka yi daidai a karatun mu Allah ya ba mu ladan shi, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabiyyi, ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Amin. Amala.